Masu kallon sauran tashar Nazari TV, barkanmu da yau, barka kuma da ƙara kasance da ku a cikin shirin Faɗi Naka, wanda yau zai tattauna bisa abin da ya shahi irin ƙungiyoyin da ke haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasa wanda sun ka shahi azurfa, uranium, zinariya da dai sauransu. Wannan yankunan dai mazaunan suna cikin wani hali inda ƙungiyoyin fararen hula da dama ne ke fafutukar ganin cewa an saka mazauna wannan yanki a cikin haƙƙinsu. Ɗaya daga cikin ƙungiyar da ke fafutuka ita ce ta Kwaskaras a ƙarshen jagoranci Malam Alhassan Barka, wanda kuma a yau ta da shi za mu muku fashin baki da ma sanin rayuwar da ya rataya akan wannan ƙungiyoyi ko wannan kamfani da ke haƙo wannan ma'adanai da abin da ya kamata su yi ma wannan yankunan da ke cikin wasu jihohi na ƙasar Nijar na ganin cewa an saka wasu muhimman kayan more rayuwa a cikin wannan yankunan. Ba ta ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu domin jin hirar ta haɗa mu da Malam Alhassan Barka.
Ƙungiyoyin farar hula ba su yi gwagwarmaya ba wadda ta dace kwato hakkin ɗan adam cikin wannan reshi na Agadez inda ake fidda makamashin na uranium yau saboda shekara 50. Mun yi lissafi, mun yi la'akari ke wannan makamashin da aka fidda bai barkato ma al'umma komi ba sai illoli, sai cuce-cuce iri-iri. Ni sunana Barka Alhassan, ni ne président ɗin ƙungiya ta farar hula da ake ce ma Coscras ta région kin Agadez, wadda muke gwagwarmaya da waɗannan société waɗanda suke so su haƙi uranium ba cikin ka'ida ba. To, kamar ba zaɓi ba ne, kuma zaɓi ne tunda mun yi la'akari da babu ƙungiyoyin farar hula ko ƙungiyoyin farar hula ba su yi gwagwarmaya ba wadda ta dace kwato hakkin ɗan adam cikin wannan reshi na Agadez inda ake fidda makamashin na uranium yau saboda shekara 50. Mun yi lissafi, mun yi la'akari ke wannan makamashin da aka fidda bai barkato ma al'umma komi ba sai illoli, sai cuce-cuce iri-iri, kuma sai dai a ɗauki arziki a bar mu da cuta da ciwo. Yanzu haka da ake zance, wannan garin Arlit inda ake aikin Somaïr da Cominak, miliyon 175 na ton na illoli wannan déchets toxiques ake ce musu da turanci, su kawai ne adda kwai. In kuma ka duba cikin ƙasan, babu wani abu muhimmanci wanda za a ce dai gashi kamfanonin nan ne suka yi shi. Kai, a yau zan ce maka ma babu likita wanda yake gashi yana maganin cututtukan nan na uranium. Kuma mu mun sani yanzu ba kamar da ba, kanmu ya waye ke uranium illa ce, uranium kashewa take, uranium har cin jini take, ƙarfin jinin mutum take ci, yanda sai salwanta ya zama kamar ba shi ba ne na farko, kuma yaran da zai samu ma suna da illa ko ba su haɗu ba, ko dai irin abubuwa da yawa dai iri-iri. Na farko dai abin da za a yi, gwamnati ta tilasta waɗannan kamfanonin su sa kuɗin jari wanda za a gina likita wanda zai yi ciwon nan, wanda yake maganin cututtuka wannan da uranium. Kuma gwamnati ta tilasta su waɗannan abubuwan, wannan illar da suka, wannan ciwon da suka baro mana cikin déchets toxiques, mai illa ga ruwa, mai illa ga iska wanda ake shaka, mai illa ga itace waɗannan da ƙasa ma ita ma gaba ɗaya, a tilasta su su sa kuɗin jari wanda za a magance su. Akwai yanda ake musu a binne su, kuma akwai itacen da ake shukawa wanda suke cin wannan cutar su baro oxygen. Wannan akwai shi France, ana yin shi a France, ana yin shi duk inda ya kamata mutane. Kuma in ka duba waɗannan mutane masu fidda uranium a ƙasar mu, ai akwai shi garin su. Ba su so su je ne, sun zo neman sauƙi inda za su zuwa su ci hakkin bil'adama su tahi, babu wani sakamako, babu wani abin kirki, tunda gwamnatoci waɗanda suke iskowa suke ba su haɗin kai. Akwai waɗansu ma'aikata wanda ake gama baki da su, in dai su harkar su ta yi, ba ruwansu da al'umma. Yau jihar Agadez dai ta fi Jihar Agadez ta fi kamuwa da waɗannan abin, tunda akwai société iri-iri, akwai Somida, akwai Sonichar, akwai Somaïr, ga Cominak can Caliki, akwai GoviEx, akwai Imouraren. Amma wannan duk kawai gani ake dai can ne kawai yake abu, ba haka nan abin yake ba. Shi wannan illa ruwa daga can suke biyowa, daga arewa suke sabkowa nan ƙasa. To ka gani akwai guba da take shiga ruwa, ruwa za ta gurɓata ruwa kenan. Jiha Agadez kamar wasu jihar Dosso, su Tillabéri, su menene, duk ba su kuɓuta ba cikin wannan illolin da suke. Wannan gwagwarmayar da muke yin nan ba saboda 'yan jihar Agadez ba ne, kamar gwagwarmaya ce ta ƙasa gaba ɗaya ce muke yi, tunda in yau Agadez ta kamu, gobe Tillabéri za ta komawa ko Diffa ko Tahoua. Eh, tallafin da suke ba da ba wani tallafi ba ne wanda bai ya kai ya kawo. Tunda menene lakwal ko kuwa wani likita wanda za a baka maganin ciwon kai da wani sauransu, ai ba shi ba ne. Ciwo daban, magani daban. Abin da ya kamata su yi mai mahimmanci, wannan likitan ba su gina shi. Kuma ai doka ta ce in za ka aikin uranium ga ka'idodin da ya kamata ka bi. To ka'idodin nan ne ba a bin su. Ba mu sani ba da sanin gwamnati, ba mu sani ba da ba sanin gwamnati ba, amma ka'idodin nan ba a bi su ba. Shi ma ya kawo yau muna cikin kokowa gaban shari'a da Somida, wadda ta zo ta yi irin waɗannan abubuwa, irin aiki na Allah waddan nan da ake zuwa, tunda mutane suna da waɗansu abokansu wanda sun shirya da su, ko ba mu san yadda aka yi ba dai, shi dai aiki ba a bi shi ba cikin ka'ida. Ka ga yau inda sun bi wannan aiki da ka'ida, da ba mu shari'a tare da su. Tunda mun kawo ƙorafi ga gwamnati, gwamnati bai saurare mu ba. Tunda muka ce ƙasarmu muke ciki kuma ana gallaza mana cikin ƙasarmu, kenan za mu tai wajen shari'a a raba mu, kowa a bashi hakkin shi. Eh, ba ta bi ka'ida ba. Wannan kamar lissafin da za a ma yanayi, me aka bata, me aka gurbanta, ya za a yi, duk kowa ya san shi ma su ne na baya ma ga dangi, tunda ba su sauraron kowa, ba su sauraron komi, kuma ba su komi da ka'ida. Gashi nan awakin mutane, shanunsu, raƙumma, kai har mutane ma, yaran mutane suna mutuwa, sai a rasa menene ke kashe su. Duk waɗannan irin abubuwa illa uranium ne, shi take kawo matsaloli da yawa cikin mutane. Muka ce ya kamata yanzu kafin a fara haƙa shi, ya kamata sai an bi ka'ida wadda doka ta shimfiɗa. In aka bi ta, ba a magance maganin ba, amma dai an rage, an ɗan rage illolin. Gwagwarmaya da muke yau shekara ɗaya muke yin ta. Babu point de presse wanda ba mu yi, babu déclaration wanda ba mu yi ba, babu yara 'yan matasa na jihar Agadez, commune 15, ba wanda bai yi déclaration ba, ya ce ana ci musu hakkinsu, tunda lokacin da za a ɗauka ma'aikata aka ce sai mutum yana da expérience ta shekara 15. Ka san wannan ai da kyar za a samu wanda ya yi diploma, ya digiri, ya fito a ce kuma sai ya yi expérience kama 15, bai yiwuwa.
aiki na shekara
Shi duk commune ta Agadez 15 babu wadda bata tashi ba suka yi déclaration, da ƙungiyoyin mata, da ƙungiyoyin makiyaya da wane ne, duk an yi déclaration. Yau shekara guda muke wannan gwagwarmaya, gwamnati ya sa mana ido bai ce komai ba. Uranium lalle da da kawunan mu ba su waye ba, muna a zaton uranium arziki ne, tunda muna jin miliyar, muna jin menene. Amma da mutane suka kusance shi, suka yi nazari, suka ga yau uranium ko albasa da ake fidda Galmi da Agadez ta hi shi kawo kuɗi. Tunda menene yake abin ga 5%, 5 à 6% du PIB ne yake. Uranium bai kawo mana kuɗi mu, sai dai ya kawo ma wa'ancan masu haƙa shi, suna kai shi can wurin suna aiki da shi. In suka sarrafa shi, kuɗi, mugun kuɗi yake. Mu sai dai a ɗauka a tai a bamu. Kuma gwamnati ma su kamfanonin wannan shekara nawa ba su biya, ba su ba gwamnati ba wani lamfo, wani menene, tunda in aka shekara duk sai a ce kamfani bai samu komi ba, kamfani bai da komi. Kenan gwamnati dole ya ci girman shi, ya yi shiru, saboda 'yan kwarorin ma'aikata da adda kwai nan suna aiki.
Ce a wannan bai kamata ba a yi. Kuma wannan yanzu ma gwamnati ya yadda komi da komi, wannan société wadda muke gwagwarmaya da ita, 20% ne gwamnati gare shi. Kaga Cominak muna da 33%, wacce muna da wajen 36%. Yanzu gwamnati, jarin gwamnati ma wanda yake sa balle yi magana a ji, ya rage jari. Yanzu kaga harkar nan dai an saka ma masu haƙa uranium su yi abin da suke so, yanda suke so, kamar yanda suke so. Su Greenpeace, su CRIIRAD, su wane ne, kuma akwai mutane yanzu haka suna nan Arlit. In aka je mutum kana iya ka tambaye shi, akwai filmomi da yawa da aka yi na Amina Weira da menene, film da yawa. Kuma Turawa ma sun yi film da yawa, an kwatanta mutane, ana kwatanta mutane wannan uranium ɗin ya kamata ma a hana haƙar shi Nijar, tunda ba wani abu yake kawowa ba, bancin illoli, bancin cututtuka, bancin asara ga al'umma, bancin kuɗi ma na gwamnati ba wani abu yake kawowa. Kuɗin gwamnati suna taya suna salwanta, tunda ko ya kai mutane ma gwamnati in ya kai ma'aikata can wanda za su zura ido su gani ba su aiki, tunda da sun je société ke sayan su ta ba su salaire wanda gwamnati bai ba su, sai su yi shiru. Don mu a ganin mu gwamnati, uranium ba wani arziki ba ne. Uranium bai da komi sai illa. Yanzu ga yanan Cominak ta riƙe ruwan da ta bari nan, labyrinthe, 600 kilomètres de labyrinthe nan, wannan tana yawa ma ya rushe tunda ruwan suna fitowa. Kuma bancin haka nan ma ruwan sha ma, tunda al'umma tana ƙaruwa, ruwan sha sun rage can wurin. Tunda société ɗin na aiki suke da ruwa da yawa wanda sun shanye ruwa yau nappe phréatique babu su. In aka dubo wayo wata rana za a wayowa kawai ruwan sha ma babu su wadatattu. Ai ka san babu illa wadda ta fi rashin ruwa ko? Eh to, mu abin da muke fata gwamnati ya ɗauki sandar shi ta gwamnati ya buga, ya tsaida komi da komi, a sake cancantewa. Ai yanzu muna cikin refondation. Kenan ya kamata a tsaida a buga kowa da kowa a zo a zamna. Duk inda aka ci hakkin Nijar da hakkin talakawan Nijar a sake lalawa. Kuma duk wanda ya yi wani abu ciki yana rubuta cikin abin ga, yana rubuta cikin ka'ida wannan loi 56-98 du 29 décembre 1998. In ka gurgunta wuri ya kamata ka biya. Yana cikin doka, ba wani abu ba ne son rai ne ko wani abu. Tunda dai waɗannan Turawa da suka zo suka mallake mu shekara 50, su ne yau ke fiddawa, kuma su ne suke kewayowa bayan waɗansu can a zo a fidda, in ma ba su fidda su gaba da gaba da gaba, sai su kewayo bayan wani can sai su tura shi ya huddo kuma su samu. Kuma akwai gisement da yawa wanda ya kamata yau ya kamata a ce sun yi usine sun huddo, amma ba su huddowa, suna riƙe da shi wannan wurin kullum. An hana ma wanda zai zuwa ya hudda a samu, in akwai arziki ma, parce que entre parenthèses, in yana da arziki a samu arziki, a ɗauki 'yan ƙwarorin ma'aikatan da za a ɗauka a yi ɗan wani abu. Yau in ka duba cikin waɗannan kamfanoni, babu wanda yake da bureau a Agadez. Babu wanda yake da wani wuri na a zo a gani a garin Agadez. Daga Arlit sai ka zo Yamai. In kana da shari'a sai dai ka zo nan Yamai kai shari'a. To talakan da yake can wanda yake cikin mawuyancin hali, a ce sai ya zo Yamai, sai ya nemi avocat, sai ya nemi menene. Ko wannan mutane da suka yi ma haka nan ne. Kowa sun sani abin da suke. Su ba ruwansu da Niger, ba ruwansu da 'yan Niger. Su wannan uranium in suka ɗauka, su kuma ba su suke saida shi ba a samu riba wai Niger ta samu wani abu. A'a, su uranium in ne in suka haka sai suka tai sarrafa shi. In suka sarrafa shi can sun san ribar da suke samu, sun san ribar da suke lamkawa, ba ruwansu da Niger, ba ruwansu da 'yan Niger. Mu mun san abu a kokowar da muke fi sabilillah muke yin ta, ba ta siyasa ba, ba saboda wani mutum muke yin ta ba, saboda incin 'yan ƙasa, saboda kuma hakkin mu huɗu hakkin 'yan ƙasa. In muka yi, mun san gwamnati ta samu labari, tunda gwamnati tana da hanyoyin da za su samu labari iri-iri. Don tana samun labari, in ta ɗauki responsabilité ɗinta to ta ɗauka, in ba ta ɗauki responsabilité ɗinta ba, mu kuma za mu bi hanya, duk wadda hanya wadda za mu bi mu fiddo hakkin talakawa mun bi. In akwai masu hannu da shuni wanda za su tallafa mana, lalle sai mu nemi tallafinsu.
Don mu fiddo hakkin 'yan talakawan mu, don surtout ma don a ba mu girman mu. Mu kasan mu ne ake zuwa ana ɗaukar arziki, suka ce ko entre parenthèses kenan. Ya kamata a girmama mu, ya kamata a girmama ƙasar da ake fiddo shi, ya kamata a girmama mutanen da suke nan kusa da shi, kuma duk abin da illar da aka musu ya kamata a biya a ƙarƙashin doka. Doka ta ce haka nan, ba mu muka ce ba, wani ya ce. Doka ta gwamnati ce, gwamnati ya yi dokan nan. Ko da muka fara wannan gwagwarmaya akwai ta wannan doka, cewa muka yi a bar son rai, a bi ka'ida, a bi doka, halas.
Masu kallon saurare, duka duka a nan ne muka zo ƙarshen ta mu da Alhassan Barka, shugaban ƙungiyar Koskaraz na ke da fafutukar ganin an saka waɗanda ake haƙar ma'adanan ƙarshen ƙasa a cikin 'yancinsu. Masu saurare da kuma kallo na bibiyar tashar Nazari TV, a shirye muke domin mu tallata hajojinku ko kuma kuna buƙatar a san ku a faɗin duniya. Kar ku manta ku kasance tare da mu da kuma masu biyan mu a cikin abunan mu na yau da kullum. Haka kuma ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ƙatar da ku da shirye-shirye iri-iri akan Nazari TV.